Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Yan Lele na 25. Ashraf kam ba ko kunya ya je kusa da ita ya rungume ta yana bubbuga bayanta yana ba ta haƙuri. Kunya ce ta kama ta wanda bata san lokacin da kuka ya tsaya mata ba, sai ta harare shi ta ce, "Sake ni, ji yanda ka rungumo ni a gaban manya." Dariya suka yi mata don yanda take magana abin dariya ne. Alhaji ya ce, "Maza ku kira gida ku sanar da su, gobe idan Allah ya kai mu sai mu kama hanya dukanmu mu je can ɗin ko?" "Eh, haka ne za a yi Alhaji," cewar Hajiya Atika. Hanisa ta kalli Abu Sa'id ta ce, "Uncle, tunda ake ta magana kai ka yi shiru baka ce komai ba. Haba angon Aisha, ko dai baka son zaɓin da na yi maka ne? Wallahi idan ka ganta sai ka ruɗe don Aisha ta ta daban ce, ga kyau ga hali." Dariya suka kuma yi, shi kuwa Abu Sa'id yana kwance kan ƙafar Hajiya sai ya ce, "Allah kenan, Allah kenan mai yin yanda ya so da bawansa. Ɗazu ina cikin farin ciki mara misaltuwa na ganin zan mallaki Hanisa, ashe ba haka Allah ya tsara min ba, amma babu komai Hanisa, wallahi na aminta da zaɓinki gare ni don na san ba za ki taɓa zaɓa min abin da ba zai dace da ni ba. Sai dai damuwa ta ɗaya tak, yarinyar ko za ta so ni tsakani da Allah, ko za ta amince da ni kamar yadda kika aminta da ni shine ban sani ba." Murmushi Hanisa ta yi kafin ta ce, "In dai wannan ne kar ka damu, don na san sista na ba za ta taɓa saɓa min ba kuma ba za ta watsa min ƙasa a ido ba. Don haka angon Aisha kar ka damu in dai wannan ne." Ashraf ya ce, "Tabbas kuwa in dai wannan ne kar ka ji komai, domin kuwa matata ta iya zaɓe kuma kud da kud suke kamar hanta da jini." "To alhamdulillah," cewar Alhaji. "Allah ya muku albarka." Nan ya miƙe ya yi tafiyarsa, ita ma Hajiya ta mara masa baya. Aka bar su su huɗun, Ashraf, Hanisa, Abubakar da Umar, wato Habu Sa'id kenan. Hira suka sha sosai, daga ƙarshe Hanisa ta sa Ashraf ya kira mata gida. Haka kowa ya farin ciki jin muryar Hanisa, Abdul da Aisha har da hawayensu na murna. Washe gari suka kama hanyar Abuja, ƙarfe 4 suka isa. Murna gun iyayen Hanisa baya misaltuwa, su Hajiya Atika mamaki ne ya kama su don sam ba wanda zai yi tunanin Hanisa 'yar masu kuɗi ce. Sai murmushi Aisha kam kuka ta yi na farin cikin dawowar aminiyarta kuma 'yar uwarta. Ganin kukan nasu ba mai tsayawa ba ne ya sa su Abu Sa'id suka gane ita ce Aisha, domin kuwa tunda suka rungume juna suke ta kuka sun ƙi sakin juna. Dad ne ya yi gyaran murya domin kuwa kowa ya zauna su suka rage, ya ce, "Ya isa haka yaran albarka, ku yi shiru sannan ku zauna." Ba musu suka zauna hannunsu riƙe da na juna. Dad ya ce, "Da farko dai sai mu gode wa Allah. Alhaji, ba za mu yi magana yanzu ba har sai kun huta. Yanzu dai ba ma wannan ba, ku je ku yi wanka, idan kun fito ga abinci nan sai ku ci ku huta don na san kun ɗebo gajiya." Haka kuwa aka yi. Bayan sun yi wanka suka fito suka ci abinci. Alhaji ya ce, "Ba sai mun huta ba, muna iya fara yin magana yanzu." Haka kuwa aka yi. Bayan kowa ya zauna da Aisha bata san ko wane ne ba ne mijin nata ba, bata yi gardama ba, sai ma godiya ga Allah da ta yi, ta kuma nuna wa Hanisa insha Allahu ba za ta watsa mata ƙasa a ido ba. Domin kuwa ta sani Hanisa ba za ta taɓa cutar da ita ba. Hanisa ta ji daɗin jin haka daga bakin Aisha, duk da ta sani Aisha ba za ta taɓa ƙin zaɓinta ba. Nan ta nuna wa Aisha mijinta, kallon juna suka hau yi, Umar har da yi ma Aisha sigina. Alhaji ya ba Dad labarin abin da ya faru kamar haka. Ana shirin ɗaura auren su Hanisa kenan bayan su Ashraf sun fito cikin shigarsu ta alfarma. Allah mai iko ya sa shi Umar ya kira ta ta waya ya ce ta zo ya ganta. Kun san yara yanzu, ita ko ta bi ta baya ta je suna kan magana, ashe shi Ashraf ya manta da zobensa a kan windo, sai ya shigo yana faɗin, "Ango, ango, ka sha." Bai ƙarashe ba sai kawai ya fara hawaye yana kiran sunan Hanisa, "Matata ke ce?" Ita ma ganin shi sai ta fara rawar jiki, nan ta faɗi sumammiya. Suka kira mu ta waya hakan.
Muka bi ta baya muka je muka riske su. Ashraf na hawaye, shi ko Umar sai bin su da ido yake yi don bai gane ko me ke faruwa ba. Ko da ta farka nan ta fara kiran sunan Allah, sannan ta kira ummanta da dadinta, sai Abdul da Ashraf da Aishanta, sai kuma su mama da baba. Daga nan sai ta fashe da kuka tana faɗin kanta na mata ciwo. Hankalinmu ya tashi, nan aka bata magani ta sha. Ni kuma na tambayi Ashraf, shi ne ya bani labarin komai. Da jin haka sai Umar ya suma, da ƙyar aka samu ya farfaɗo. Nan na ce ya za a yi bayan mun tara jama'a a waje ana jiran mu, gashi yanda Allah ya so. Bari in je in ce a fasa, kowa ya wuce. Har na bakin ƙofa Anisa ta kira ni ta ce idan Uncle ba zai damu ba, ni na yi mishi zaɓi, kuma zaɓin da ba zai taɓa yin kuka da shi ba. Da jin haka Umar ya ce ya amince in dai Hanisa ce ta ba shi wannan zaɓin, to ya aminta da zaɓinta saboda so da ƙaunar da yake mata. Duk ni ban so biye wa yara ba, amma sai na ga ba mu da mafita. Ta ya za a yi mu tara mutane sannan ce musu su wuce ba tare da an ɗaura aure ba? Wannan dalilin ne ya sa na amince da haka. Nan muka shirya muka fita, aka ɗaura auren Aisha da Umar a bisa sadaki ₦500,000. Gashi nan ma mun kawo wa Dad kuɗin. Dad ya karɓa ya sa albarka, sannan ya miƙa wa Umma. Ita ma ta sa albarka, sannan suka miƙa wa Aisha. Ita ko ƙin karɓa ta yi, ta ce Umma ni bana buƙatar shi, ku yi yanda kuke so da shi. Dad ya ce haƙƙinki ne, don haka ki karɓa. Ba musu ta karɓa ta miƙa wa Hanisa. Hanisa ita ma ƙin karɓa ta yi, ta ce sister naki ne, ki riƙe, Allah ya sa albarka, Allah ya ba mu zaman lafiya baki ɗaya. Amin kowa ya amsa. Umma ta ba su labarin abin da ya faru da Hajja Rahama. Allah ya sawwaƙe kawai suka ce, don tabbas Hajja Rahama ba ta kyauta ba, ko da yake ai abin da ta shuka shi take girbawa. Yanzu Dad ya ce kowannensu ya ɗauki matar shi su je sashin Abdul su kwanta. Sannan ya aika a siyo naman kaji da yogurt, ya ce a kai ma amare. Addu'a suka yi, nan manya suka fita suka bar amare biyu. Umar ne ya matsa kusa da Aisha ya rungumo ta ba ko kunya. Shi ko Ashraf miƙewa ya yi da niyyar ɗaukar Hanisa, amma sai ta ƙi yarda. Hajiya Atika ce don yin magana da ƙaninta, sai dai abin da ta ga suna yi ya fi ƙarfin idonta, don soyayya ce zalla suke sha kamar ba su ba. Ni ma ganin haka ya sa na bi bayan Hajiya Atika da gudu, kun san ni ƙaramar yarinya ce. Sashin Abdul dukansu suka tafi da matayensu. Bayan sun idar da nafila sun yi addu'a, jin ƙwanƙwasa ƙofa ya sa ya ɗan dakatar da abin da yake yi, ya je ya buɗe. Wani security ne da ke ɗauke da leda, karɓa ya yi ba tare da tambayar shi abin da ke ciki ba, don ya san aiken Dad ne. Yana komawa ciki ya buɗe ledar, kaji ne da yogurt. Murmushi ya ce kin ga Dad da ƙoƙari ko, duk da ya san ɗiyar shi ce za ta sha aiki, sai dai ya aika aka siyo mana. Bata amsa mishi ba, haka kuma bata ɗago kai ta kalle shi ba. Murmushi ya yi, ya yi mata nuni da ta zo ta zauna a saman cinyar shi. Yi ta yi kamar bata gane abin da yake nufi ba. Ɗaukar ta yi ya sa a cinyarsa, ya yi ta bata a baki har sai da ta ce na ƙoshi, sannan ya bata yogurt ta sha. Kwashe sauran ya yi ya kai firij, sannan ya dawo ya fara mata addu'o'i sannan suka shafa. Dai nan na baro su, na ba su nan da minti 15, amma Ashraf ba alamar kowa. Can ɓangaren su Aisha na nufa, nan ma abun ɗaya na gano suna yi wa wuce na yi don duba su Umma, ita ma da Dad na gani a samanta. Abdul kam baccin shi yake ta yi a hankali kwance, haka ma su mama da baba mai gadi su ma barcinsu suke ta yi. A ƙofar ɗakin su Hanisa barcin ɓarawo ya yi awon gaba da ni. Ban san yadda suka ƙare ba, sai dai kawai na ji Ashraf yana cewa to Fatima yi maza ki shigo, ki zo ki gashi don Hanisa kam ta sha aiki. Miƙewa na yi na shiga na ga Hanisa ido sun yi ja. Ashraf ya ɗauke ta ya kai ta bedroom ya mata wanka, sannan ya ce ta yi na tsarki. Haka shi ma Habu Sa'id ya yi ma Aishar shi. Ranar dai albarka kam Amaren nan sun sha shi. Ranar ne kawai Hanisa ta zo daga Zaria, wato Adamawa, da yake saurayin da za ta aura. Hanisa ƙawar Hanisa ta zo daga Zaria, wato Adama, da yake saurayin da za ta aura ya mutu. Nan Abdul ya ce ya gani yana so. Ai ranar su Baba Mai Gadi ya kira iyayen Adama, da yake mahaifinta bai da matsala, nan ya ce gobe su zo Zaria a ɗaura aure. Kawai Dad ya ce a'a, a bar shi sai ranar Friday. Haka kuwa aka yi. Su Abu Sa'id sai da suka tsaya har bayan an ɗaura auren kafin suka koma Delta. Su Hanisa kuwa suka tafi ƙasa mai tsarki ita da Ashraf ɗinta. Su Baba Mai Gadi kuwa ɗaya daga gidajen Dad da ke Zaria aka ba shi kyauta da mota sabuwa da kujerar Makka. Su Adama kuwa an tafi honeymoon ƙasar Ingila, daga nan za su tafi Indiya, daga nan su wuce ƙasa mai tsarki. Bayan wata ɗaya Umma ta fara zazzaɓi, aka kai ta asibiti. Nan dai dakta ya ce tana ɗauke da ciki har na tsawon watanni 2. Murna kam gunsu baya misaltuwa. Cikin Umma yana wata 6 ne Hanisa da Aisha da Adama suka fara rashin lafiya. Ko da aka kai su asibiti, nan dakta ya ce shaidawa mazajensu cewa ciki ne da su. Adama na da cikin wata 1, Aisha na da wata 2, Hanisa wata 2 da sati 1. Murna gun familin nan baya misaltuwa. Hajja Rahama da ikon Allah ta samu sauƙi kuma ta yi nadamar abin da ta aikata. Ta roƙi yafiyarsu, sun yafe mata, sai dai mijinta ya ƙi ya yafe mata. A cewar shi ta fi cutar da shi sosai, amma dai Dad ya sa baki, da ƙyar ya yi haƙuri ya yafe mata, komai ya dawo normal. Yanzu Hajja Rahama a makarantar Islamiyya take zuwa ba ƙaƙƙautawa. Kullum tana kuka tana roƙon Ubangiji ya gafarta mata. Ana haka Allah ya albarkace ta da samun juna biyu. Ita ma murna kam gun Alhaji baya misaltuwa. Haka ta je ta sanarwa Umma, wacce cikinta ya yi girma sosai. Umma ta yi mata addu'a sauka lafiya. Nan ma sai dai ta kuma yin kuka tana ƙara neman gafarar Umma. Allah kenan. Yau ta kama Asabar, Umma ta tashi da matsanancin ciwon mara. Asibiti aka nufa da ita. Can kusan minti 20 ba a yi ba ta haifo ɗanta kyakkyawa mai kama da ubansa. Hajja Rahama kam ta yi murna sosai, don yanzu babu komai a zuciyarta sai alkhairi. Duk da kowa ya yafe mata, hakan bai hana ta ci gaba da roƙon Allah ba. Su Hanisa na can ƙasa mai tsarki. Ɗan nan ne Ashraf ke aiki, sai ji kiran Hajja Rahama suka yi take musu albishir cewa Umma ta haihu kuma ta samu namiji. Hakan ta kira su Adama da Aisha. Ranar suna yaro ya ci sunan Alhaji mijin Hajja Rahama, wato Zulfil. Hajja Rahama ta taka rawar gani a sunar sosai. Su Hanisa da ciki ya yi girma sai jan ƙafa ake. Ni ko na ce Allah ya raba lafiya. Ga Ashraf manne yake da ita ko da yaushe kamar kaska, ga jarabar tsiya, kusan kowane kwanaki 3 sai ya ja zumarta.
Yau ta kama Juma'a, Allah cikin ikonsa ya sauke Hajja Rahama ta haifo yaronta 'yan biyu, mace da namiji. Ranar suna yaran suka ci sunan Dadi da Umma su Hanisa. Adama da Aisha suka maida sunan kamfanin da Ashraf ya mallakawa Hanisa a daren farkonsu sunan True Love. Gidajen kuma da ya bata, ashe da gaske yake, haka ya miƙa mata takardunsu. Ni ko na ce Allah ni ma sai an mallaka min irin wannan abin da Safwan ya mallaka. Su Hanisa kuma ana ta fama, ni ko na ce Allah ya sauke ki lafiya. To masu sauraro, ku yi haƙuri, a nan na kawo ƙarshen wannan littafin.